Eh, ina shan wiwi, ina shan ƙwaya, ina shan codeine, duk dai abin da dai ka san zai sa mutum a maye ya manta abin da yake fita a hankalin shi. Duk babu wanda ba na sha gaskiya.
Mun yi nasarar zantawa da Sakina Salisu, wacce take ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan shaye-shayen a baya, inda daga bisani ta daina. A cewarta, duk wanda ya riƙi wannan ɗabi'a na shaye-shaye lallai yana da babban matsala a rayuwarsa, inda ta yi jan hankali ga 'yan mata da samari, musamman ɓangaren waɗanda suka riƙi wannan ɗabi'a na shaye-shaye, da su ji tsoron Allah su daina.
Sakina Salisu, ya na daɗe tun da na fara primary school. Na fara shaye-shaye sanadiyan haɗuwa da ƙawaye, mugayen ƙawaye haka ya sa na faɗa wannan halin gaskiya.
Kamar me da me kike sha wancan lokacin?
Eh, ina shan wiwi, ina shan ƙwaya, ina shan codeine, duk dai abin da dai ka san zai sa mutum a maye ya manta abin da yake fita a hankalin shi. Duk babu wanda ba na sha gaskiya.
Me ja hankalinki na fara shaye-shaye wancan lokacin?
Ba wani abu ne ya ja hankali na, ka san kana haɗuwa da ƙawaye wa'inda in suna abu suna son ka ga kai ma kana yi. To ni gaskiya ƙawaye ne suka sa ni a wannan illan. Amma da gaskiya ba haka nake ba, da kuma na fara na ji daɗin shi, shi kenan kuma ya zo ya bi min jiki, in ban sha ba ma har bana jin daɗi. Har sai na samu na sha ne hankali na zai kwanta. In kuma na sha, in kuma baka da abin da zaka ci ma nan wata illa ne, saboda tana sa yunwa haka dai ka dai ji ka dai ba kaman dai ba kai ba. Amma saboda ka saba, in baka sha ba zaka ji wani iri.
To a wani irin ƙalubale kika fuskanta lokacin da kike shaye-shaye?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale saboda ba ni wannan jangwal ɗin, ba ni wannan jangwal ɗin. To a jangwal ɗin nan ne kana shaye-shaye, 'yan sanda za su zo su kama ka, a je a kulle ka, ba ma ka da ko sisin da za ka yi belin ɗin kanka, sai dai wanda ya ga Allah ya ga annabi, wanda ake tare ne a haɗa kuɗi a fito da kai. Gaskiya na ga illoli kala-kala a harkan shaye-shaye. In sha in bugu, a inda na sha na bugu a nan zan kwanta, ban san waye a kaina ba dai, duka dai babu wanda babu gaskiya.
Kina da iyaye?
Ina da iyaye.
Ya iyayenki suke ji a
Gaskiya ba sa jin daɗi, tsakani har ga Allah abin baya musu daɗi. Gaskiya ransu na ɓaci akan abin da nake yi. Na shiga matsaloli da yawa gaskiya, mutane dai suna dai jana a jiki akan su ga na dawo dai haka, na dawo hankali na, na daina shaye-shaye, amma ina a lokacin kamar ana ƙara ziga ni ne akan shaye-shaye. Har ya kasance tun ana bani sai dai ma in cire kuɗi da kaina ma in siya ma, saboda na ji daɗin shaye-shaye.
Yanzu da kika daina shaye-shaye, ya kike ji rayuwanki da da kike wannan shaye-shaye?
Gaskiya ba ɗaya ba ne. Saboda yanzu na sa ma raina gaskiya shaye-shayen nan na haƙura, in ban sha ba ko abin ya zo min zan ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka zan ta dai irin salati har abin.